Wannan aiki ne na wato mahabba, soyayya tsakanin miji da mata wanda suke rigima, ko kuma kai miji kana da mata guda biyu kuma ba a ga maciji, ba haɗin kai, sai rigima, kana so gidanka ya zauna lafiya, to sai kai wannan aiki da niyyar Allah ya haɗa zukatansu. Ko kuma mace ce take son saurayi yake nuna mata halin ko in kula, ko kuma saurayi yana son mace yana son ya aure ta kuma tana nuna masa halin ko in kula. To ko dai sulhu tsakanin duk aiki na sulhu, tara zuciya guri guda, mahabba, duka za a iya yin shi wannan aiki kamar yadda za a gabatar da shi. Kuma shi aikin ana yin sa ne daren Juma'a, ma'ana ran Alhamis da daddare ake yin wannan aiki. Inda na ce daren ran Alhamis da daddare bayan dare ya raba haka irin 12, daga 12 zuwa ƙasa za a yi wannan aiki insha Allah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na Annahjul Hamid. Wannan aiki yadda ake yin sa, bayan dare ya raba ranar Alhamis da daddare, to ana yin sallah raka'a biyu ne da niyyar biyan wannan buƙatar. Matata wance da wance Allah suna rigima, Allah ka haɗa zukatansu, Allah ka sa su haɗa kansu su daina su zauna lafiya. A'a Allah, mijina ba ma zaman lafiya da shi, kullum rigima, Allah ka haɗa kanmu ka sa mu zauna lafiya. To ala ayyi halin za a iya yin shi a haka. To shikenan, sai a karanta Fatiha bayan an tada raka'a, niyyar kenan. In an yi nafila raka'a biyu, bayan Fatiha ana karanta Ayatul Kursi a raka'a ta farko. Raka'a Ayatul Kursi da Inna anzalnahu da Qul huwallahu. A raka'a ta biyun ma abin da za a karanta kenan, Ayatul Kursi, Inna anzalnahu da Qul huwallahu, surorin kowacce har ƙarshe. Bayan ka idar da sallar, inda kai sallar a nan zaka zauna, ba za ka tashi ba. Sai ka karanta laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. To zaka karanta ƙafa 30. Yauwa, za ka karanta ƙafa 30. To sai kai salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ƙafa 100. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibina at-tahirin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Za ka yi ƙafa 100. Idan kai ƙafa 100 sai kai sujada. Idan kai sujada, a cikin sujadarka sai ka ce Allah ka sanya soyayya ta a zuciyar wane, samu karɓuwa a zuciyarsa. Idan kai ne kake son ka samu shiga cikin zuciyar mace ce take son samu shiga cikin zuciyar mijinta, miji ne yake so ya samu shiga cikin zuciyar matarsa. To idan kuma akan matanka ne guda biyu da suke sulhu, to Allah ka sanya soyayya da ƙauna a tsakanin matata wance da matata wance, su zauna lafiya, su ƙaunaci juna, su daina hargitsi. To abinda zaka faɗa a cikin zuciya kenan. Kamar yadda na faɗa da Hausan nan zaka iya faɗa. Idan kuma zaka iya yi da Larabci sai ka ce Allahumma habbibni ila fulanata bin fulana. Ma'ana Allah ka sanya soyayya ta zuwa fulani bin fulanata, zuwa wane ɗan wance. Hatta ya ce ilayya khadi'an zalilan, har ya zo min yana mai ƙanƙan da kai kuma yana abun hore min. Wa yusalihuni, yayi sulhu da ni mu zauna lafiya, min gairi muhlatin, ba tare da jinkiri ba, innaka ala kulli shay'in qadir. Wannan zaka iya da Larabci kenan abinda zaka biya. Allahumma habbibni ila, sai a faɗi suna wane ɗan wance ko wance ƴar wance, hatta ya ce ilayya khadi'an zalilan wa yusalihuni min ghairi muhlatin innaka ala kulli shay'in qadir. Wannan in mace ce take wa namiji. Idan kuma namiji ne yake wa mace, to Allahumma habbibni ila fulanata bin fulana, sai a faɗi sunanta, hatta ta'tiya ilayya khadi'atan zalilatan wa tusalihuni min ghairi muhlatin innaka ala kulli shay'in qadir. Idan wannan zai baka wuya, Ka yi addu'an nan da Hausa kurum. Duk Allah ba yaren da baya ji. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya datar da mu. Ma'assalam.